Gaba a cikin shirin zamu je Gabon, inda tun bayan sakin hambararren shugaban ƙasar 'yan ƙasar ke ci gaba da kiraye-kirayen a gurfanar da shi gaban kuliya. Amma yanzu bari mu je Nijar, inda hukumar 'yan sandan ƙasar ta koka kan yadda ake yi wa 'yan mata fyaɗe a wajen zaman dirshan da ƙungiyoyin da ke adawa da zaman sojojin Faransa a Nijar ke ci gaba da yi. Babban daraktan hukumar a Yamai ne ya sanar da haka yayin wata ziyara da ya kai wurin, inda ya zayyano wasu muggan halaye kamar na cin zarafi da wulaƙanta jama'a da kawo cikas ga zirga-zirgar ababen hawa da masu zaman dirshan ɗin ke yi a kusa da babban titin shiga birnin Yamai. Daga Yaman ga rahoton Cima'ila Isufu.
Tun daga lokacin da aka fara zanga-zangar ta kyamar ƙasar Faransa da ta kai ga zaman tashi mai kwaɗai da yanzu haka ake ci gaba da yi gaban maharabar sansanin sojin sama na Eskadiri ne. Mazamna unguwar Aeroport da masu ɗaukar hanyar suka fara kokawa da yadda suka ce wasu daga cikin masu zanga-zangar ke ci masu zarafi tare da kuma aikata wasu halaye da suka saba wa dokokin wannan ƙasa. Dan ganewa idon sa abin da ke faruwa, duba da yadda suka samu ƙararraki da dama, shugaban hukumar 'yan sanda na Yamai, Janar Abdulsalam Muhammad, ya kai ziyara a wurin, inda ya ja hankalin waɗanda suka shirya zanga-zangar yana cewa:
Libérer la voie express. Il y a suffisamment de place, il y a suffisamment d'espace pour que les manifestants puissent se retrouver.
Ya ce a saki babbar hanya saboda akwai isasshen hilin da zai ɗauke duka masu zanga-zanga. Sun samu ƙararraki na cin zarafi har ma da na fyaɗe. Duk da cewa kalmar ba ta da daɗin faɗi, akwai mutanen da suka riga ma suka kama, kuma za su ci gaba. Amma sai waɗanda suka shirya zanga-zangar sun ba su hannu ta hanyar yin wasu kwamitoci da za su kula da tsare-tsare. Ya ƙara da cewa sai mutum ya zo cikin motar shi a tsaida shi, a bigi motar, a ce ya sauke madubi, kwance belt ko ceinture de sécurité. In saman babur kake, a ce ka ɗebe hular kwano. Ya ce in mulki ya canza, ba wai ana nufin kowa ya yi abin da ya ga dama ne ba. Ɗaura belt ko ceinture da sa hular kwano ai doka ce ta yi umarni da hakan. Da haka ya ce mutane su kiyaye doka. Sai dai da yake martani kan wannan bayani na shugaban 'yan sanda, Malam Bana Ibrahim, ɗaya daga cikin jagororin zanga-zangar, cewa yi:
Idan an ka tara mutane dubannai kamar haka nan, dole a samu matsaloli kamar wannan. To mu a matsayinmu da wanda sun ka tsara, mun ɗauki matakai, mun ka sa mutane wanda ke kewayawa suna gani abin da ke afkuwa, amma ba su isa tunda mutanen da ke zuwa suna da yawa. To shi a matsayin shi na shugaban ɗan sanda, abu ne da ya rataya wurin shi ko ina 'yan ƙasa sun ka taru su tabbatar da cewa akwai tsaro. Maimakon ya zo ya furta wannan kalamu, da mun fi so a ce shi ma da kanshi ya ɗauki matakai wanda ke hana afkuwan ababen da ya gai.
Ko da yake Yakubu Magaji, wani mazaunin birnin Yamai, na cewa wata maƙarƙashiya ce ta masu neman ɓata tsari.
Akwai mutanen da suke hutawa 'yan ɓata gari don su ɓata tsari. Yara ne wanda ya zamanto gashi nan 'yan sace-sace a wuri wanda suke ake iya a cikin haya ya zamanto sun yi sace-sace.
Sai dai Malam Abba kira ya yi ga shugaban majalisar CNSP da su ya ɗauki matakin da ya dace don kare al'umma.
Shugaban juyin mulki cewa da General Tchiani ya ɗauki mataki in yana ɗauka wannan abu, wallahi ba nan ɗaya za ta tsaya ba idan dai ba ɗauki mataki ba. Sai an wuce haka, tunda bai yiwuwa ka ɗauki ɗan daba wanda bai ma san inda rayuwar shi take ba, bai san inda yake ini balantana kwana, a zo a bashi ragama na cewa ya yi mutum walakanci yanda yake so. Kana shi kana gani mutumin da ka yi shi sama da ƙasa ya maka wulakanci, ka wuce wurin ka ƙyale.
Yanzu dai abin jira a gani shine ko wannan fitowa da shugaban hukumar 'yan sanda ta birnin Yamai yayi za ta sa a samu sa'idar wahalhalun da masu biyar hanyar ta Eskadiri ke sha ga hannun waɗannan ɓata gari da ke cikin masu zanga-zangar. Jama'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma sai Gabon, inda tun bayan sakin hambararren shugaban ƙasar Ali Bongo 'yan ƙasar ke ci gaba da kiraye-kirayen a gurfanar da shi gaban kuliya. Sojojin da suka yi juyin mulki a watan da ya gabata sun yi wa hambararren shugaban ƙasar ɗaurin talala. Ga fassarar rahoton Thomas Naadi daga Gabon.
A wata sanarwa da ta fitar a gidan talabijin, gwamnatin mulkin sojin ta ce an baiwa Ali Bongo 'yancin tafiya ƙasar waje domin kula da lafiyarsa. Da alama zai iya zuwa Maroko, inda a baya ya taɓa jinya da kuma samun kulawa lokacin da ya yi fama da lalurar shanyewar jiki shekaru 5 da suka gabata. Yana da dangantaka ta kud da kud da sarkin Morocco, Mohammed, kuma an ba da rahoton cewa yana da wani gida na ƙasaita a cikin Palm Grove ta Marrakesh. Sakin hamɓararren shugaban ya zo ne daidai da ziyarar da shugaba Faustin Touadera na ƙasar Afirka ta Tsakiya ya kai masa, kuma ya biyo bayan matsin lamba daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen tsakiyar Afirka ECCAS na yankin. An Naɗa shugaba Touadera a matsayin mai shiga tsakani ga ƙungiyar ECCAS a rikicin siyasar ƙasar Gabon. Sai dai wannan matakin ya janyo cece-kuce a ƙasar Gabon. Wasu jama'ar ƙasar dai na neman ya fuskanci tuhumar da ake yi masa kan cin hanci da rashawa. Ali Bongo dai ya fuskanci shanyewar jiki a watan Oktoban shekarar 2028, wanda ya yi matuƙar tasiri ga lafiyar jikinsa. Tun daga wannan lokacin, lafiyarsa ta kasance batun tattaunawa ga jama'a a Gabon. An hamɓarar da shugaba Bongo ne a wani juyin mulki da sojoji suka yi jim kaɗan bayan ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar a makon jiya.
A gaida Aisha Salisu Babangida da fassarar rahoton Thomas Naɗi. To yau ne aka yi jana'izar fitaccen malamin addinin Musuluncin nan na Najeriya, Sheikh Abubakar Giro, a mahaifarsa da ke garin Argungun a jihar Kebbi. A jiya da yamma dai ne malamin ya rasu a wani asibiti da ke birnin Kebbi bayan wata 'yar gajeruwar rashin lafiya. Tuni dai shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya fitar da sanarwa inda yake ta'aziyya ga iyalai da kuma al'ummar musulmin ƙasar kan wannan rashin. To daga Abuja, Haruna Shehu Tangaza ya tuntuɓi Sheikh Abubakar Sheikh Umar Aliyu Aljannare, wani malamin addinin Musulunci a jihar ta Kebbi, kuma makusancin marigayin, inda ya fara da tambayar sa yadda suka ji da wannan rashin.
To ita rasuwan Bakar Giro Argungu kusan duk duniyan nan kusan in ce ta ji ta da zafi. Zafi saboda ainihin shi malam ba malamin gari guda ba ne ko jiha guda ko ƙasa guda, kusan da Afirka ta babu inda malam bai yaɗa addinin musulunci ba. Amma cikin karantarwa da yake muna kullum yana nuna muna misali da annabawa da waliyai da sahabbai da suka riga mu cewa wata rana za a bar wurin, sai dai mutum shi ƙoƙari duk rayuwar da ya yi ya zan ya yi ta ne bisa kan shari'a. Saboda haka mun samu damuwa ƙwarai da gaske ganin cewa wannan hasken da yake yada da kuma irin yadda yake jagoranci yanzu wannan ya kau, sai dai mu koya ga ɗalibanci ko kuma wasu kasasuwa da ya bari da wasu wa'azozi waɗanda ya bari nan duniya.
Kamar kai da kake makusancin shi ne, ya za ka bayyana shi, wani irin mutum ne shi?
To, ni dai sani na Malam Abubakar Abdullahi Giro mutum ne musulmi wanda kuma abin da a gaban shi shine Qur'ani, hadisi da ijma'i. Kuma mutum ne wanda yake duk son da ya kai ma shi na iya faɗa ma gaskiya. Kuma duk ƙiyayyar da ka kai mai shi na iya maka adalci. Wannan shi na san shi da shi.
To kamar ya za ka bayyana irin girman giɓin da zai bari a harkokin koyarwa da da'awa na musulunci, musamman na ahalis sunna?
To gaskiya Alhaji Haruna, akwai wahala in yi wannan bayani yanzu. Saboda idan na bar nan na je Kanji, idan na je Kwantagora, idan na je Mina, idan na je Yamai ko na Tetawa ko na te Senegal, na ambaci Abubakar Giro za ka ji kamar shi ɗan gari. Na je Makka na iska an ba shi hili kuma shina wa'azi a cikin Larabawa, suna wayar da kan ainihin alhazan duk Afirka waɗanda ke jin Hausa. In ma ba ka jin Hausa kan yi baki da Turanci shi koya ma abin da Allah ke son kai cikin wannan aikin haji. Saboda gaskiya akwai wuya gare ni ƙwarai in iya bayyana irin bakin ciki da damuwa da na samu. Saboda Allah shi mishi rahama, Allah ya kanki da rahama.
Amin, amin.
Sheikh Umar Aliyu Aljannare kenan, wani malamin addinin Musulunci a jihar Kebbin, Najeriya. To sai mu ce Allah ya ji kan malam ya kyautata tamu mutuwar idan ta zo. Masana shari'a a Najeriya na ci gaba da yin sharhi kan hukuncin da kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar ta yanke a jiya, inda ta tabbatar da nasarar shugaba mai ci Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC a zaɓen da ya gabata. Barista Alkali Adamu Askira wani lauya ne a Najeriya, ga kuma abin da ya shaida wa Zulaiha Kibiya game da yadda ya kalli hukuncin.
To, na farko kotu ta yanke hukunci ne daidai da dokan kasa da kuma dokan zaɓe. Wannan hukunci ne wanda kotu ta zauna tsawon wajen awa 12 tana yin shi, wanda ba taɓa yi ba a ƙasa.
Ta ina kake ganin jam'iyyun adawan nan sun gaza wajen gamsar da kotu?
Wato allegations da suka yi, bari mu fara kaman allegations wanda ake ce mishi zargi, wato wanda criminal ne in nature, wanda shi doka ya sa yadda duk lokacin da ka yi zargi da yake criminal ne in nature, akwai yadda doka ta aje za ka tabbatar da shi. Masha Allah, da ba su wato gamsar da kotu akan wannan allegation ɗin ba. Zarge-zarge na cewa an ɗaure shi a kasan Wato Amurka da wasu abubuwa, allegations ne wanda ya kamata a ce sun yi tabbatar da shi. Shi Tinubu, wato kamata a ce sun tabbatar da wannan zarge-zargen, wato beyond reasonable doubt wanda doka take cewa a turance kenan. To sun gaza a wannan, shi yasa kotu ta yi watsi da wannan. Sai kuma akwai wani zargi da suke cewa INEC ta gaza wato tura sakamako ta yanan gizo, wanda kotun a wannan ma kotu ta ce musu ita INEC ita independent ne kuma tana da tsare-tsare, ba wanda zai tilasta mata ta yaya za ta yi ta tura wato sakamakon zaɓe. Shi ma a nan sun gaza wato gamsar da kotu ga yadda doka ta ce INEC ta yi. Sai kuma har yanzu a wata zargi da suka yi akan wato mataimakin shugaban kasa, wanda sun je kotu, wato High Court. High Court ta tabbatar cewa shi mataimakin shugaban kasa ya cancanci tsaya wannan zaɓen. Da suka yi aka ba da wannan dokan kuma sai suka yi kuma dukansu ba su tafi kotun ɗauka kara ba. A nan ma kotu ta ce mata tun da su sun je an ba da judgment, akwai abin da muke ce mishi ex ba za a bar su kuma su zo su raising wannan a tribunal ba. Kuma abu ne wanda ake yin shi an muna ce mishi pre-election matters, wato kafin zaɓe. Yana cikin abubuwan da kotu ta la'akari da shi ta yi watsi da wannan karan da suka turo a gaban kotu.
Menene mataki na gaba kenan ga waɗanda hukuncin bai yi wa daɗi ba?
Eh, a doka duk wanda wato hukunci da bai mishi daɗi ba yakan iya zuwa kotu na koli wanda ake ce mishi Supreme Court. Amma wani lokaci judgment, wato shi hukunci da aka yi a kotun ƙarshe, shi ke nuna maka haske ko kuwa duhun tafiyan wato kotun koli. Ni tun da nake zama a lawyer ban taba ga inda kotu ta zauna awa 12 tana yanke hukunci ba.
Barista Alkali Adamu Askira kenan. A jihar Kano, Najeriya, wani matashi ya mayar wa gwamnatin jihar albashin mahaifinsa da aka ci gaba da biya bayan rasuwarsa. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya gayyace shi inda suka tattauna tare da yaba masa bisa namijin ƙoƙarin da ya wajen mayar da kuɗin. Yusuf Suleiman Sama'ila ya bayyana cewa mahaifinsa marigayi Suleiman Datti Magatakarda ya rasu ranar 11 ga watan Nuwambar.